Abu Ishaq Alfazari yake ba da wani labari, yace: du'itu ila mayyitin, an kire ni zuwa ga wani mamaci, li'aksilahu, domin in mishi wanka. Yace: falan ma kashaftu sauba an wajhihi, lokacin da ni janye riga, na janye zane, kyallen da aka lulluɓe gawar, na janye ta daga fuskar shi haka in ga fuskar waiwane ne. Yace: iza bi hayyatin, sai ga wani irin katon kumurci, qad tadawwaqat ala khilqihi, ta nade akan wuyan shi. Wani irin katon kumarcin maciji ya nade akan wuyan shi, ya zo ya yi gango, ya yi haka, ya kalli gaba, ya kalli baya, ya kalli gefe, ya kalli gefe. Ya ce sai na rufe ni kan, sai na rugo. Na tambayi mutane, na ce: wannan wani irin mutumi ne wai? Wani irin mutumi ne wannan? Wa zakaru annahu kana yasubbu sahaba, suka ambata suka ce ai bacin su Abubakar da Umar yake yi. Wannan shine dalilin da yasa aka mayar da shi haka. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Aka ce kana yasubbu sahaba, ya kasance yana zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu ma mutane, kamar yadda yake a cikin littafin Majma'uz Zawa'id, suna ba da labari daga Abdulhamid dan Mahmud. Wannan bawan Allah ya ce: kuntu jalisan inda Ibn Abbas, na kasance zaune a gun Abdullahi dan Abbas. Ya ce fa'atahu qaumun, sai ga wasu mutane sun zo mishi. Faƙalu, suka ce: inna kharajna hujjajan, mu mun fita muna nufin aiki haji, wa ma'ana sahibul lana, tare da mu akwai wani abokinmu. Mun fita aikin hajji, tare da mu akwai wani abokinmu. Famata, sai Allah ya kawo mishi ƙarshen shi, sai wannan abokin namu ya mutu. Fahayya anahu, sai muka shirya shi shiri na musulunci, muka yi mishi wanka, muka sa likafani, muka yi komai. Sun man talaqna, sa'annan sai muka je fahafarna lahu, muka gina mishi kabari, wala hadna lahu, muka gina mishi kabari. Falan ma faragna Allah hadihi, lokacin da muka gama gina kabarin nashi, idza nahanu bi aswadin, sai ga wani irin katoton kumarci, qad mala Allah da ya cika wannan kabarin tab. Yace sai muka ruga, fa hafarna lahu al-akhar, sai muka gina mishi wani kabarin na daban. Fa iza bihi, sai ga macijin kuma mun sake gani, qad mala alahadahu, ya cika wannan kabarin. Yace fa hufira lahu akharu, aka sake gina mishi wani. Fa iza bihi qad mala alahadahu, sai gashi kuma macijin ya sake cika kabarin. Fa qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi wannan wani sharri ne da ya kasance yana aikatawa. Yace in taliku, in ɗaliku, ku je, fadfinuhu, ku turbude shi, fi ba'dha, cikin ɗaya daga cikin kaburburan da kuka gina, ku sa shi tare da macijin hakan. Fa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, law hafartumul arda kullaha, da za ku gina ƙasa ga baki ɗayanta, lawajadtumuhu fihi, da za ku ga macijin nan a ciki. Don haka ku je ku rufe shi haka nan, haka Allah ke son a rufe bawan shi. Yace fantalakna, muka je, fa wada'anahu, muka sanya shi, fi ba'diha, cikin ɗaya daga cikin waɗannan ramun. Falan ma raja'ana, lokacin da muka dawo gida daga aikin hajji, ataina ahlahu bi mata'in lahu, sai muka je ma iyalin shi da kayayyakin guzurin shi da ya niyyar tafiya aikin hajji. Yace fa qulna limra'ati, sai muka ce wa matar shi: ma kana ya amalu zawjuki, wai me mijinki ya zama yana aikatawa? Tace to mijina dai dan kasuwa ne, ya kasance yana sayar da abinci, yana algushu. Kullum zai ɗibi abin da ke isa shi da iyalin shi, sai ya ɗiba wani mummuna ya mai da shi ya garwaye. Haka yake aikatawa. Saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ya sa duk inda aka gina kabari sai a ga ƙaton kumarci ya naɗe ya saki kai haka, wanda daga ƙarshe aka turbuɗe shi tare da macijin. Aikin hajji ma yake da niyyar zuwa, ya uwa musulmi.
Amma saboda bala'in da ke cikin harkar kasuwanci wanda ba a sa tsoron Allah cikin shi ba, ku dubi yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aikata da shi.